Malama Salima.
Na'am.
Yau ga ki ga Alayhi Shazali.
Gaskiya ne, ina yi ne.
To Malama Salima, ba na zo in cika ki da zance ba, na san saƙona ya zo miki.
Sosai.
Haka ne?
Tabbas.
To kuma ba sai na tsawaita da magana ba, tunda komai da komai kin riga kin ji ƙudurina.
Gaskiya ne.
Fatan abin da dai nake so a nan shine mu ta addu'a da Allah ya nuna mana wannan rana, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan lamari na aure. Dan ni in dai aka ce magana ce ta aure, ba na sa wasa a cikinsa.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? To dalili na kenan, kuma ba na so a ɗauko wani lokaci mai tsayi. Ki yi bayani a gidanku kada a ja abin. In ma ba ku shirya ba, kuna ganin wani abu ne haka wanda ya sha muku duhu ko maganar haka, kin san ba abin da yake sa iyaye yanzu tashin hankali a ce a bikin yarsu ya zo, maganar gado, katifa, waye. To ni ba ni da wannan matsalar.
To shi kenan. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa mana alkhairi a cikin wannan abu.
Na gode Salima sosai, Allah shi miki albarka.
Ni ma na gode.
Ai hankalinki ne ya ja ni da kuma irin tarbiyyar da a gidanku. Ki sun yi ƙoƙari.
To ina godiya.
Yadda tarbiyya take da wahala yanzu a gurin iyaye, wata ma ana tarbiyya amma kuma daga baya ana samun ƙawaye suna wargaza tarbiyyarsu. To shine.
Wannan haka yake.
To na ga ki alhamdulillahi, na ga duk ba ki ɗaya daga cikin waɗanda za a zo a yi da na sani in an yi auren nan. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Na gode sosai Malama Salima.
Shi kenan. Za mu ɗan yi hoto?
Ina am kika ce a'a.
A'a.
Kamar ya hoto?
Eh, ɗan hoto za mu ɗan yi mana.
Ban gane hoto ba.
Eh, zan ɗan ɗora a TikTok haka, zan ɗan ɗora a Instagram ɗina.
Kuma ya amfana miki me?
Eh, saboda duniya ita take yayi.
Shi wannan ɗin?
Eh mana.
To ni kuma bana yayin wannan.
Me yasa?
Yau kuwa dalili da yasa ai ni ba yaro bane. Yara ne suke wannan abu. Kafin a je a yi aure duk abu yarinya a je a lallagutse ta. Wallahi ni bana wannan abu.
Ai ba sai yara ne suke yi ba, manya ma na yi.
Misali yanzu wata sai a ce a zo a fita a jiddina ko za a yi fati ba a ɗaura aure ba. Kuma a je a yi ta cuɗeɗeniya, wani ma ya riƙo hannun wadda ba muharramarsa ba, ni bana wannan.
Duk wannan zamani ne.
A'a, to ke zamani ke kike ganin haka. In zamani ne, to ni ba zamani na bane wannan. Zamani na ni ya wuce in yi wannan.
To shikenan, na ji. Ba damuwa. Na gode.
Sai mun yi magana, na gode.
Na gode. Sai mun yi magana.
Ba ki da wata matsala ko ba ki To inda wani abu da yake min test.
Ba ni da wani damuwa. Okay, to shikenan, ba damuwa. Zan yi ma test. Thank you.
Inda wani abu kawai sai ki abun nan ne.
Bye bye.
Thank you, na gode. Zo mana. Amma wannan abun kar ki sa shi a cikin damuwarki. Ba ne miki bane dan in sa ki ki damu. Kin fahimce ni? Kar ki damu. Kuma ina mai baki shawara, wannan abubuwan duk ki ya fita daga cikin lissafin tunaninki. Ko ba haka ba?
To shikenan, ba damuwa.
Saboda wani lokacin zaki iya zuwa ki wani abun daga baya sai kin manta, a zo a ɗauko wa ƴarki ko kuma a zo a yi abun gori. Kar ki wannan, kar ki damu.
Gaskiya.
Zaman aure za mu yi da ki. To dole sai mun daidaita abin da kike so da abin da nake so yayi daidai, in dai bai saba wa shari'a da addini ba.
Bai zama damuwa ba, ba komai.
To shikenan. Inda wata damuwa ki min test.
Ba komai.
Inda wani abu kuma za ki iya aikowa, sai dai matsala ce ta kuɗi. Na gode.
To ba damuwa. Na gode. Thank you. Bye bye.